المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, safiyar Alhamis, 8 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 30 ga watan uku, watan March 2023. Shi gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren iyaye mata daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Zone 7, Gwamnati Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu An-Nisa, aya ta wato 29 da kuma aya ta 30. Kamar yadda na ɗan sharhi jiya, yau mazan ɗan ƙara yi. Yan uwa suna cewa, me yasa ake tsaya akan aya ɗaya? Ba za a yi ta ja ba kawai, a yi ta ja, a yi ta ja, a yi ta ja, ya zama ƙila tafsirin watan Ramadan ɗin an yi izihi biyu ko uku. To akwai inda ma suke sauka duk shekara, duk shekara sai an sauka. Ba sani ba yanzu ko an daina irin wannan tafsiri ɗin. Tafsirin babban malamin Malam Ladan, Allah ji kansa, na Zaria, wanda yake tafsiri a ƙofar fada ta Zazzau, sauka yake duk shekara. Kullum idan an zuna sai an izihi biyu ake tashi. Kullum sai an izihi biyu ake tashi kullum. Allah ya ji kansu ya gafarta masu. To mu irin wannan tafsirin ba irin shi ba ne muke yi a nan. Wato kowace aya akwai darussa da ke karkashinta, kowace aya akwai darussa da ke karkashinta. To muna bin wa'annan darussan ne ɗaya bayan ɗaya, muna tattaunawa a kai domin a fahimci wannan ayar. Za mu ɗauko wasu ayoyi mu yi ƙarin bayani akan wannan ayar. Idan akwai hadisai da suke bayani akan wannan aya, za mu ɗauko su. A ayan ma in tana da darussa kamar guda biyu ko uku, to kowane darasi yana da ayoyin da suka goyi bayansa a cikin Alkur'ani, to sai muka kawo su. Idan akwai hadisai sai muka kawo.
Idan akwai fasare-fasaren malaman tafsiri irin su Ibn Kathir da sauransu, duk sai mun kawo kafin mu wuce wannan darasin. To kun ji amfanin da ya sa muke tsayawa akan aya ɗaya. Yanzu yau darasinmu yana cikin aya ta 30 ne daidai, kuma akwai darussa guda biyu a cikin wannan aya ta 30 a Suratul Nisa'i. Bari in sa a karanta wannan ayoyin da ita waccan da muke ta shan tattauna da ita mai gaɓoɓi guda huɗu, da ita wannan mai gaba biyu, kuma mun batta ne a matsayin gaba biyu saboda sauran gaɓoɓin mu jira wani lokaci. Amma dai ita ma tana da wajen gaba huɗu, tana da wajen darussa guda huɗu ita wannan aya ta 30. To bari mu ja bakin tukuna, sai in tambaye ku, ku fitar man da darussan da ke cikin wannan aya ta 30 wanda ya kamata a bibiyo inan darussan a ƙara fahimtar su. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Tayyib. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wancan ayyukan da aka hana a cikin aya ta 29. Wa'in ayyuka ne aka hana? Cin dukiyan mutane a bisa zalunci, kisan rayuka a bisa zalunci. Ai su ne aka hana ko? Don su ne aka zo musu da la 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 guda biyu. Ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili wa la taqtulu anfusakum. Ba hani ba ne? Ai hani ne ko? An hana cin dukiya da zalunci, an hana kisan rai. To yanzu wannan aya sai aka ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata waɗancan abubuwa guda nawa kenan? Guda biyu ko? Guda biyu, duk wanda ya aikata su. Ai guda, ai abubuwa, ai darasi huɗu ne. Guda biyu an yi an hana, guda biyu an yi umarni. Kun gane? Menene aka hana? An hana cin dukiyar mutane bisa zalunci, kuma an hana kisa. Guda biyu an yi umarni, a nemi na kai ko a yi tijara, a nemi abin hannu, sannan kuma a yi rahama. To waɗanda aka hana shine aka ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata waɗancan abubuwa, udwanan, bisa ta'addanci da tsallaka iyaka, wa zulman, da zalunci, fasawfa nuslihi naran, lalle za mu ƙona shi a cikin wuta. Wa kana zalika ala Allahi yasira, kuma wannan ya kasance abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata waɗancan abubuwa guda biyu da aka hana, cin dukiyar mutane bisa zalunci da kisan kai, bai bari ba yayi, to Allah ya ce udwana a bisa zalunci, wa zulman da zalunci, da udwana a bisa udwan, ta'addanci, tsallaka iyaka, ƙetare iyaka, wa zulman da zalunci, fa sawfa nuslihi nara, lalle da sanu za mu shigar da shi wuta. Wa kana zalika ala Allah yasira, lalle wannan ya kasance a wurin Allah abu ne mai sauƙi. To yanzu wannan wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara wa kana zalika ala Allah yasira, darasi nawa ke cikin wannan aya wanda ya kamata a ware su a tattauna a kansu sosai? Don kuma ai masu tafsiri ne, ga ɗiyanmu Zainab Malam Jafar, Allah ya gafarta mashi, ita kuma Allah ya taimake ta ya tsare ta, ta fara tafsiri tun bara. Kun gane? Zainab, Malama Zainab, diyar Shak Jafar Mahmudu Adam, malamin nan gwanin tafsiri na Ahlus Sunna, to diyar shi tana tafsiri a yanzu a Kano, tana tafsiri, kuma tafsiri mai kiman gaske, mai darajar gaske.
Ya kamata a ruhe tafsiran wasu malamai sama da 1000 a sa a saurari tafsirinta ita kadai. To kaga kuma ya kamata a yi ku fahimci yadda ake tafsirin nan. Yanzu wannan aya darasi nawa ke cikinta? Eh? To mu je jama'a, ina manyan malamai? Darasi biyu? Na'am? Darasi nawa? Na ɗaya. Eh? Yawa, darasin zalunci. A gaishe ki hajiya. Ya kamata a tattauna akan me zalunci, suwaye azzalimai, me ƙarshen azzalimi ko? To sai kuma wani darasi? Ehe. Jama'a a motsa mana. Sakamakon me? Eh, sakamakon zaluncin in ba a bari ba. Haka idan aka ce zalunci, za mu iya ɗauka shi zalunci, me zalunci, suwaye azzalumai, sifofinsu, me sakamakon zalunci. Kaga akan darasin zalunci ma kadai za a samu kuma darussa ƙarƙashin sa. To ke gani, to banda shi kuma akwai wani abu, ai akwai wani darasin kuma a ciki. Menene? Ƙetare iyaka. A gaishe hajiya. Al'udwan, ƙetare iyaka. Me udwan? Suwaye 'yan ta'adda? Suwaye 'yan ƙetare ta'adda? Me ake yi a ƙetare a yi ta'addanci? Mene za a ƙetare iyaka a kansa? Me sakamakon masu ƙetare iyaka? Kaga wannan darasi biyu kenan manya, kuma kowane darasin shina da abubuwa ƙarƙashinsa masu yawa. Ko kun fahimta? Sai kuma me? Sai kuma me? Ai kun yi ƙoƙari tsakani da Allah. Darasi biyu manya, al'udwan wa zulm, al'udwan wa zulm. To jama'a, haka ake yin tafsiri. Za a kalli aya nan mai ta zo da shi. Idan misali yanzu misali idan muka je ga muka cimma kisan kai a cikin wannan tafsiri, kun ga ba buƙatar tsayawa a gare shi ko? Da a ce mai zuwa sai mu je wata aya sai mu tadda kisan kai. To kaga ba buƙatar mu tsaya akan, sai mu ce domin mun sha bayanin sa a baya. Magana cin dukiya ta haramun, idan muka ce sai mu ce ku duba karatun da muka yi baya. Bangaren abin shahi neman na kai, mun sha bayani, mun yi bayani. To da haka idan muka samu wata aya take nuna a nemi halal, sai mu ce mun yi bayani baya. Amma sabon magana to dole sai an tsaya an tace. Ko malaman tafsiri haka suke. Sai idan ki zo wajen Ibnu Kasir sai ce taqaddama bayanuhu, ko kuma a nan gaba za a yi bayanin sa. Yanzu kun fahimci bayani ko? Yawa. To yanzu mun samu darasi akalla biyu a ciki, akwai zalunci, akwai kuma udwan, ƙetare iyaka. To sai kuma za mu ƙona shi wuta. To menene wuta? Menene wuta? Sunayen wuta guda nawa ne? Yaya 'yan wuta za su zauna a cikin wuta? Me musiba da ke cikin wuta? Ta ya ake sanya mai saƙo wuta? Masu shiga wata su kala nawa ne? Kuna fahimta ta? Wannan darasi ne kuma darasi ba? Darasi babba ma ba ƙarami ba ai. Wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan kuma abu ne mai sauƙi. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Shi ma abubuwa ayyukan Allah ta ƙarin bayani, misalai na ayyukan sauƙin ayyukan Allah. Sauƙi, tunda Allah ya ce wannan mai sauƙi ne a wurinsa. Me ma'anar wannan abu mai sauƙi ne a wurinsa? Idan aka ce abu kaza na da sauƙi a gare ni, abu kaza na da sauƙi a wurin Allah, sauƙin iri ɗaya ne? Eh, akwai banci ko? Kaga shi ma nan darasi ne mai kyau, kuma na ma aƙida ma. Darasi ne mai kyau wanda ya shafi aƙida. Abu ne mai sauƙi Allah ya abu kaza, abu ne mai sauƙi gwamnati ta yi abu kaza. Shi sauƙin iri ɗaya ne? Me abu yake da sauƙi bin nisbati li? Me abun da yake da sauƙi bin nisbati lillahi azza wa jalla? Yaya kalan sauƙin yake?
Kun ga duka wannan shi ma darasi ne mai girman gaske. Yanzu taron nan namu abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Allah tabaraka ta'ala ya sanya daga cikinku a samu wata babban malama wadda duk duniya gaba ɗaya, duk duniya sai an saurare ta a ɓangaren abin shahida a wata. A yadda kuke haka ɗin nan, Allah zai iya samar da wata babban malama, abu ne mai sauƙi a wurin Allah, sai ya buɗe mata mai hanyoyi ƙohin samun ilimin da kuma yaɗa da'awar. Haka Allah yake abubuwan, ƙohohi ne Allah yake buɗewa, sai ya kawo sanadiyya, ya kawo dalilai, ta zama malama ta sunna ta duk duniya. Ka gama an waye gari ana gayyata ta ƙasashen Larabawa, ana gayyata ƙasashen Turawa, tana yada addinin Musulunci cikin kuɗin nan. Yasirun alallahi. Sahih? Hada sahih. Tayyib. Sannan a cikin kuɗin nan abu ne mai sauƙi Allah tabaraka ta'ala ya azurta wata daga cikin ku ta gina muna markaɗin nan, ta ce kuma an sai muna wani fili a Maitama, za mu mishi ainihin za a yi baranci, a yi gida, a yi shi hawa 12 duka na Markazul Muhajirin wal Ansar Islami. Shi ma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Allah ne zai buɗe hanyoyin, sai ya kawo sanadiyya, sai ya ga abun ya kasance cikin sauƙi. Kaga kenan a iya cewa abu kaza a wajen su azamfari mai sauƙi ne, abu kaza a wurin Allah mai sauƙi ne, sai dai sauƙin daban-daban ne. Wancan sauƙi ne na alkhaliqur razzaqu, almalikul muqtadiru, al'azizul jabbaru. Wanga kuma ɓangaren na ɗan Zamfara sauƙi ne na da'ifi, ad'afu du'afa'i, wanda yake jiran taimako daga ubangijinsa, ya kuma yake ma jiran tallafi da gudunmuwa daga abokan karatunsa. Shi ko Allah ya fi ƙarfin ya nemi taimako ga wani halittarsa. Kun gane ma'ana? Kaga kenan wa kana zalika ala Allah yasira. Sai idan muka zo akan wannan gaba, idan mun ga mu faɗaɗa, sai mu yi, sai a gama watan, a gama azumin Ramadan akan wannan gabobin, domin gabobi ne guda nawa? Al'udwan, az-zulmu, annar, al-yusru inda Allah. Gabobi guda huɗu. Sai a gama tafsirin Ramadan gaba ɗaya akan wannan gabobin. Kuma kowace gaba ma ana iya rubuta mana littafi mai zaman kanta. Jama'a, ko kun fahimta? Kuma muna son a bi wannan gabobin misali akan mafhum na ahlus sunna wal jama'a, ba wai kawai kwashe-kwashen banza ba. Abin da ya tabbata Qur'ani da hadisi Annabi Muhammadu akan abin shayi al-udwan, abin da ya tabbata akan Qur'ani da hadisi akan da hadisi manzon Allah akan abin shayi az-zulm. Zulmu din ma ai kala-kala ne, akwai na shirka, akwai wanda ba shirka ba. Sannan sai ita wuta, sannan sai kuma ayyukan Allah irin suke da sauƙi a gare shi. Yanzu Allah ya gada mace kun al'amari sai ya zama fayakunu. Kaga ayyukan Allah ma sauƙi ne, duk sai an kawo innan ayoyin. To Allah taimaka muna. Yanzu an fahimci me yasa muke dadewa akan aya? Kun bayyana da ke yan uwa? Yawwa, da haka idan ana karatu ku dinga fahimta. Yanzu wannan ayoyin gaba ɗaya sun ishe mu yi tafsirin watan Ramadan, mu ta tattaro bayanai akan kowace gaba, sai mun ji mun saba da wannan bayanan sai mu ci gaba. Yanzu dai alhamdulillah bayanan da muka yi akan ayar ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Mun riga mun san akwai darussa guda huɗu a wurin, kuma kowane an ɗan tattaɓa gwargwado. Cin dukiya haramun, cin dukiya ta al'umma haram ne idan babu daɗin, idan da ɓanna ne. Sannan kuma wajibi ne a nemi na kai, kowa ya ƙoƙari ya ririta ya nemi na kai, ya nemi halal domin kauce ma haramun. Sannan a hirɗin mutum da kisa, kada mutum ya kuskure zama sanadiyar kashe wani. Da haka muke ta magana akan cewa kada a yi zanga-zanga, domin zanga-zanga tana jawo kisa. Sannan muka bayani rahama, yadda rahama take, rahama Allah, rahama manzon Allah, rahama bayi, kai hatta ma dabbobi Allah ya sanya musu sifa ta rahama. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wancan abubuwa guda biyu da aka hana a cikin aya ta 29, shine ainihin cin dukiyar mutane da zalunci, Da kuma ainihin kisa, udwana, saboda ƙetare iyaka, wa zulman, da ainihin zalunci, fasawfa nuslihi nara, lalle za mu shiga da shi wuta. Wa kana zalika ala Allahi yasira, wannan ya kasance a wurin Allah abu ne mai sauƙi. A cikin suratu al-baqara, a cikin suratul baqara, Allah tabaraka ta'ala ya yi muna bayani akan abin da ya shahi wannan issue. Allah ya muna bayani akan wannan issue a cikin suratul baqara. A issue da ya muna bayani shine akwai wasu Yahudawa a Madina. Akwai wasu Yahudawa a Madina. Waɗannan Yahudawa sun zo a Madina, suka isko Larabawa a nan Madina, Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan Yahudawa da suka zo Madina, me ya kawo su Madina? Abin da ya kawo su Madina shine, wato sun zo ne dan su tari manzon Allah, su riga manzon Allah a wajen, saboda su ahlul kitabi ne, suna da ilimin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bayyana a wannan gari. Suka zo suka yi ta nema, suka yi ta nema, suka yi ta nema, suka yi ta nema. Da suka isko Madina, sai suka ga Madina yanayinta da yanayin garin ya dace da irin yadda suka gan shi a cikin Attaura da Injila. An gane wannan ko? To wannan ya sa sun kwashe ka kaya sun zo don jiran zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da suka zo, sai suka isko ƙabilu guda biyu. Suka isko ƙabilu guda biyu. Sai ku riƙe sunayen ƙabilun. Akwai Al'ausu, akwai Alkhazaraju. Su ne ƙabilun Larabawa guda biyu, ƙabilun Ausu da ƙabilun Alkhazaraju. To sai su Yahudawan suna da ainihin su kuma ƙabilu guda uku. Akwai Ƙainuƙa'a, akwai Abun Nadir, akwai Banu Nadir, akwai Ƙainuƙa'a, akwai Banu Nadir. To Ƙainuƙa'u da Banu Nadir sai suka yi ƙawance da Khazraj. Banu Nadir sai suka yi a abin Banu Ƙuraiza, akwai Banu Ƙuraiza, sai suka yi ƙawance da Ausu. Ko riƙe wannan magana? Yahudawa ne ƙungiya uku suka zo suka isko Larabawa ƙungiya biyu. Kaga yanzu wannan ƙungiya uku ta Laraba, ta Yahudawa, dole ƙungiya biyu ta Yahuda su yi ƙawance da ƙungiya ɗaya ta Larabawa, su kuma ƙungiya ɗaya ta Yahuda ta rage ta yi ƙawance da ɗaya ƙungiyar Larabawa. To me yasa ake irin wannan abin nan ƙawance? Yadda ake, abin da ke sa ana wannan ƙawance shine, idan baƙi suka zo ga gari, to ba za su shigo ba sai sun nemi mafaka, sun nemi abin nan alliance, ma'ana mafaka, sun sami haɗin kai na 'yan ƙasa. Saboda me? Saboda 'yan ƙasa su ba su kariya.
Ba kamar irin mu bane a nan Abuja, mutum zai zo Dutse Alhaji ya sai gida, ya gina, ya ba da haya, in haya zai badawa, ko kuma idan zauna za ya zauna, amma bai taɓa sanin gidan hakimin Dutse ba. Sam bai taɓa sanin gidan hakimin Dutse ba, bai taɓa sanin gidan babban limamin Dutse Alhaji ba, bai taɓa sanin malaman Dutse ba, bai san kowa a Dutse ba, bai san 'yan kasuwa Dutse ba. Kawai dai yana da fili a Dutse kuma mai kuɗi ne, ya je development control an ba shi a faro ya gina abin, shi kenan. Sai dai idan wani abu ya taso sannan a je gidan sarki. To a can ba haka ake yi ba. A can yadda ake yi shine ana ƙawance ne. Idan kuka zo gari, za ku nemi wata ƙabila ta garin, sai ku ce ku baƙinsu ne. Kun gane? Ku baƙinsu ne. Kamar yanzu mu zo Dutse Alhaji, sai mu ce to mu baƙin Gwandara ne. Mu Gwandari su ne ainihin iyayen gidanmu, ma'ana su ne masu masaukin baƙinmu, kuma za mu yi alƙawalin zaman lahiya da su Gwandara, mu ba su haɗin kai, su ba mu haɗin kai, mu ba su kariya, su ba mu kariya. Idan wani abu ya tashi, to duk abin da ya shahe Gwandara ya shahe mu, duk abin da ya shahe mu ya shahe Gwandara. Saboda haka idan Gwandara za su je wajen yaƙi, za mu je wajen yaƙi, za mu bi su. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Tayi. Sai kuma mu ɗin mun zo mu biyu, sai wasu ɓangaren mu sai ce to su kuma ainihin baƙin Gwarawa ne, su Gwari su ne masu masaukin baƙinsu. Kun fahimta da kyau? Gwari su ne masu masaukin baƙinsu. Saboda haka Gwari za su ba su haɗin kai, su wasu ba Gwari haɗin kai. Duk abin da ya sami Gwari ya same su, duk abin da ya same su ya samu Gwari. Idan Gwari za su je yaƙi, kun gane? To waɗanda za su biyu su ta masu yaƙi. Yanzu kun fahimci ƙawance da ake ƙawance da ko? Domin in ba ku fahimci wannan magana ba, za ku fahimci wannan ayoyin ba, inda ta'addanci da aduwa ne ya shigo. Dan abin za mu tattauna kenan a wannan ayoyi, ta'addanci da ainihin udwan, tsallaka iyaka ya shigo. To, Ausu da Khazaraju su ne Larabawan Madina, su ne 'yan ƙasa, su ne 'yan ƙasa. Jama'a, su waye 'yan ƙasa? Ausu da Alkhazaraju. Tayyib. Su waye baƙi? Banu Nadir da Banu Ƙainuƙa'a da kuma Banu Ƙuraiza. To ku riƙe, Banu Ƙainuƙa'a da Banu Nadir sai suka zama su ne baƙi, su ne baƙin Alkhazaraju. Banu Ƙainuƙa'a da Banu Nadir suka yi ƙawance da Alkhazaraju, Larabawan Khazaraju. Banu Ƙuraiza suka yi ƙawance da Larabawan Ausu. Amma dukansu Yahudawa ne wa'annan ƙungiyoyin guda uku. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Yawwa. To, idan kuma sai aka yi rashin sa'a tsakanin Ausu da Khazaraju babu shiri, gaba ce tsantsa, kuma yaƙi suke yi mai hatsari. To yanzu su Banu Ƙainuƙa'a da Banu Nadir, tunda sun goyi bayan Khazaraj, idan Khazaraj za su je su yaƙi Ausu, Banu Ƙainuƙa'a da Banu Nadir za su raka su zuwa yaƙin Ausu. Can idan Yahuda da suka je wajen yaƙin Ausu, za su ko Yahuda 'yan uwansu Banuwa, Banu Ƙuraiza, Banu Ƙuraiza, Banu Ƙainuƙa'a, Banu Nadir nasu ɓangare ɗaya, su ne 'yan Khazaraj, baƙin Khazaraj. Banu Ƙuraiza su ne mai baƙin Ausu. Da haka idan Banu Ƙainuƙa'a da Banu Nadir Za su raka Khazraj dan aje a yaƙo Ausu. Za su ko 'yan uwansu Yahudawa wanda suka yi ƙawance da Ausu. Su waye wanda Yahudawa ne? Banu Quraiza. Kun fahimta jama'a? To asali shine an haramta, Allah ya haramta ma Yahudawa abubuwa guda huɗu. Allah ya haramta Yahudawa su kashe junansu, kamar da Allah ya haramta musulmi su kashe junansu. Allah ya haramta ma Yahudawa su kori 'yan uwansu Yahudawa a cikin garuruwansu, kamar da Allah ya haramta ma musulmai su kori 'yan uwansu a cikin garuruwansu. Allah ya haramta ma Yahudawa su yi ta'addanci, su yi tumɓuka. Allah ya haramta ma, Allah ya wajabta ma Yahudawa su yi fansa. Idan ba Yahude aka kama shi bawa, to Yahuda su tara kuɗi su ainihin fanshe shi. To yanzu mun kusa kawo ga karanta ayoyin, don muke mu karanta ayoyin. Yan uwa, yanzu Banu Ƙainuka da Banu Nadir abokan Khazraj, idan za su je su yaƙi Ausu abokan Banu Ƙuraiza, Yahuda da Yahuda za su kara ko ba su kara ba? Eh, za su kara. Amma sakamakon mai sakamakon alhilfu, sakamakon ƙawance. Kun fahimta? Yawwa, ƙungiyar Yahuda ne guda uku suka zo suka rabu biyu, waɗancan suka haɗu da waɗancan, waɗancan suka haɗu da wannan. Kuma waɗanda suka haɗu da su ɗin Laraba abokan haɗa ne, abokan haɗa ne. To kun ji, to bari mu ji ina ne Yahuda suka yi ta'addanci. Da yanzu muna son mu tattauna akan wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman. Duk wanda ya aikata wannan aiki a matsayin zalunci da tsallaka iyaka na kisan rai da kwashe dukiya, zai shiga wuta. Sai mu ji suwa suka fara wannan mugun aikin, Yahudawa ne ko ba Yahudawa ba? Jama'a, ko kun fahimta? To mu je wa iz akhadna mithaqakum, aya ta, ku duba suratul Nisa'i aya ta 84, kada a baku baya. Kaya suratul Baqara, suratul Baqara aya ta 84. Na'am, wa iz akhadna mithaqakum.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Allah tabaraka ta'ala ya ce wa iz akhadna mithaqakum, yayin da muka anshi alƙawalin ku ku Yahudawa. Wannan fa kafin su tashi je Madina dan neman inda manzon Allah zai bayyana. Allah ya anshi alƙawalin su, alƙawalin la tasfikuna dima'akum, kada ku zuba da jinanenku. Kuna fahimta? Ina ne muka karanto haramcin zuba da jini? Aya ta 29 a cikin suratul Nisa'i. Yawa, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawunan ku daga gidajensu. Bi ma'ana ba Yahude kada ya kori wani ba Yahude daga gidansa. Thumma aqarartum, sannan kuka yi ikirari, kuka yadda da wannan dokar. Wa antum tashhadun, alhali kuna kafa shaida, kun ce kun yadda da wannan ka'ida din, kun ce kun yadda. Da haka doka ce ga ainihin ba Yahude ya kashe ɗan uwansa ba Yahude. Doka ce ga ba Yahude ya kutsa ma ba Yahude gidansa. To amma yanzu ina son in tambaye ku jama'a, in kun fahimci bayanin farko, kuna ganin waɗannan Yahuda ba su shirya ma kansu keta wannan dokar ba? Eh, kuna ganin ba su shirya abin za su keta wannan dokar ba?
Ya za ka yi ƙawance da wannan abokin gaba wannan ne? Wannan zai ja ka yaƙi wannan, wannan zai jawo wannan yaƙi wannan. Ya za a ce ba za a yi ɓarna ba? To sai Allah ya ce summa antum haula'i, gaba, aya ta gaba.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون.
Barakallahu fiki. Thumma antum haula'i, sannan sai ga ku bayan an yi alƙawari da ku Yahudawa, kar ku yi kisa, kar ku kashi junanku, kar ku fitar da junanku daga gidajensu. Thumma antum haula'i, sai ga ku ku ɗinnan Yahudawan nan, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da wasu ɓangarorukan ku daga gidajensu. A tazaharuna alaihim bil ismi, kuna ba da gudunmuwa da taimako a kan ‘yan uwanku Yahudawa ta hanyar laifi wal'udewani da tsallaka iyaka, itar iyaka. Wa in yatukum usara, idan ainihin bayi suka zo aka kamo bayanku, tufaduhum, sai ku zo ku ainihin yanta su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali tun farko ma haramun ne ku fidda su daga gidajensu, balantana ma a kamo su. Afatuminuna bi ba'dil kitabi, za ku yi imani da wani ɓangaren littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafarce wani ɓangare. To fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, babu sakamako ga wanda ya aikata wannan daga cikinku, illa khizyun fil hayatid dunya, sai face Allah ya kunyata shi a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, da tashi alqiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za a mai da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun, a ruwaya Hafsu da sauransu. Wama Allahu bi ghafilin amma ya'malun, Allah ba ainihin raukane yake ba akan abin da kuke aikatawa ko Yahudawa. Ko kuma wama Allahu bi ghafilin amma ya'malun, kamar yadda ita Allah rama ta karanta. Allah ba raukane yake ba akan abin suke aikatawa su Yahudawa. Yanzu wannan ayoyi da muka karanta muku guda biyu, muna son mu ɗauko muku waccan aya da muka karanta, wa mai fa'al zalika udwanan wa zulman. Duk wanda ya aikata haka, ya aikata mi kwata dukiya da kisa, fa sawfa nuslihi naran, za mu shiga da shi wuta. To sai gashi suwa suka fara wannan kisa da ƙwace dukiya da rushe gidaje? Suwa suka fara? Suwa suka fara? Yahudawa. Yahudawa. Me ya ja suka yi wannan aikin? Ƙawance.
Me yasa aka ce masa kuna imani da wani ɓangare littafi ku kafirce wani ɓangare? Ta idan za mu gano haka? Allah ya haramta ba Yahude ya kashe ɗan uwansa ba Yahude. Allah ya haramta ba Yahude ya fitar da ba Yahude ɗan uwansa daga gidansa. Allah ya haramta ba Yahude ya taimaka a wajen yin hakan, rushe gidaje da kore mutane da ƙwace su a matsayin bayi. Sannan Allah ya wajabta ba Yahude ya ‘yanta ba Yahude, ya wajabta mashi. To yadda suke yi shine, idan Banu Ƙainuka'a da Banu Nadir suka fita suka goyi bayan 'yan uwansu Alkhazaraju wajen yaƙin Ausu, za su samu 'yan uwansu Yahudawa, Yahudawan Banu Ƙwareza. Kowa ya ja daga a cikin me? A cikin abokan ƙawance. Sai a dinga gwabza yaƙi, a dinga gwabza yaƙi. Haka ba Yahuda yana ji yana gani zai gaba Yahuda dan uwansa ya tafka mashi takobi. Kai, Allah tsare mu da Yahudawa. Haka kawai ba Yahude zai zo ya cinna ma gidan ba Yahude wuta. Saboda mi? Saboda yanzu wai ana cikin kowa zai goyi bayan fatin shi ne. Kowa zai goyi bayan fatin shi. Kowa zai goyi bayan fatin shi. To idan aka kakkamo bayi, to su Yahudawan fa za su sake haɗuwa su yi mitin, su ce to abin da ya faru ya faru, bayi na wuri kaza a tattaru. Idan an kawo bayan Banu Nadir da Banu Kainuka'a suka zo a wajen Banu Ƙwareza, Banu Ƙwareza su tara kuɗi su fanshi bayi su koma gidansu, tun da 'yan uwansu ne Yahudawa. Idan aka kamo bayan Banu Ƙwareza da Banu Nadir da Banu Kainuka'a, za su tara kuɗi su fanshi bayan Banu Nadir su koma gida. Ke ga sun yi aiki da wani ɓangaren littafi shine fansa ko? Amma kuma sun kafirce wani ɓangaren littafi shine haramcin kisan Bayahude da haramcin kisan da rushe mashi gida da ƙwace mashi dukiya. Amma me Allah ya alƙawali? Allah ya yi alƙawalin Allah sai ya kunyata su a duniya, sannan tashin alƙiyama zai kai su wuta. Sannan me sunan wannan abu? Al'udwan. Wannan kalma ta al'udwan ita ta kama wannan wuri. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. Kenan menene tsallaka iyaka jama'a? Me definition nashi? Shine aikata abin da Allah ya haramta. Shi ake kira mai al'udwan. Idan kin ji an ce wance yar ta'adda ce, to ba ana zalika shine tana aikata abubuwan da Allah ya haramta. Daka al'udwan, tsallaka iyaka, ƙetare iyaka, ana nihin ƙetare dokar Allah, aikata wani abun da Allah ya yi umarni ya ce ka a yi, to sai mutum ya zo sai ya yi. Wani shi ake kira mai al'udwan. To kowane ɗan ta'adda ɗan wuta ne. Ga yana a cikin Suratul Nisa'i, shine ayar da muke karantawa. Wai mai fa'al zalika udwanan wa zulman. Duk wanda ya ci dukiyar wani bisa zalunci, ya kashe wani bisa zalunci, bisa tsallake iyaka, to lalle Allah ya yi alƙawarin sa shi wuta. Kun ga wannan ayoyi sun yi muna maganin kidnapping, sun yi muna maganin fashi da makami, sun yi maganin duk wani abun da ya zama udwani ne, ƙetare iyaka ne. To wannan aya kenan. Ina fata kun fahimci wannan bayanin ko? Yanzu kun fahimci cewa Yahudawa suna aiki da wani ɓangare na littafin Allah inda ya musu daidai ko? Suna yin watsi da wani ɓangare littafin Allah inda ya sa'a ma ra'ayinsu. To yanzu wa'in irin jama'a ne suke da kamanceceniya da Yahudawan Madina a zamanin wancan lokaci? A nan Najeriya ku gaya mana wace jama'a ne suke da irin wannan kamanceceniya. Nan ya ku ji, nan ƙungiya ce guda biyu. Wannan ƙungiya akwai musulmai, akwai kafirai. Wannan ma ƙungiya akwai musulmai, akwai kafirai. Dan a wancan lokaci ai su Yahudawa musulmai ne. Kuna gane ba? Su ko Larabawa maguzawa ne, masu bautar gumaka ne. Ai an yi wani abu kafin zuwa manzon Allah ne. Dama ai abin da ya kawo Yahudawa wurin shine jiran annabi idan ya zo Su karɓe, sai ya zo ba tare da ba daga cikin yarensu ba, ba da cikin ƙabilarsu ba, sai suka kafirce mace, suka zama munafukai. Shi a dalilin aka kore su daga Madina. Jama'a, kun bayanta? Yawwa, yanzu wa'ine jama'a ne suke da kamanceceniya? Ga ƙungiya ciki akwai kowa, wake da shinkafa. Wannan ma ga ƙungiya, wake da shinkafa, amma kuma suna faɗa da juna.
Malam, ƙungiyoyi da yawa.
Eh?
Akwai su.
A kamar mai da mai?
Malam, ɗaya kamar Shi'a.
A shi a ai zubi ɗaya ne.
Ok, su musulmai ne.
Su zubi ai duk su zubi ɗaya ne, duk 'yan Shi'a ne. Ba za mu ce su musulmai ba ne, sai dai mu ce duk zubi ɗaya ne, duk 'yan Shi'a ne. Na
Ba za a ce
kamar me?
Ba za a ce kafirai ba.
A'a, ai akwai musulmai a cikinsu, akwai abin, amma dai duk jinsi ɗaya ne. Ba a cewa kafirai ne gaba ɗaya, saboda akwai jahilai a cikinsu wanda ba san halin suke ciki ba, ana kuma ɗaga ma jahili ƙafa. Amma wanda yake malami ne, yana da ilimi, kuma yana kira akan bid'a da shirkar da suke yi na roƙon Husaini da sujuda ga kabarin Husaini, ke ga aikuwa sa wannan kahirci ne. Jama'a, a nan area da Allah ku dan bani wasu jama'a ne, dan yanzu a nan yanzu nan tare da namu akwai waɗanda suke da irin wannan gamin gamjiga din don su sa abin suke ci kuma su isar da sako zuwa ga sauran 'yan uwansu. Ai wa'azin ana yi ne don a gyara jama'a. Su wane suke da kamanci wasu waɗanne jama'a ne a Najeriya kawai suke da wannan kamanceceniya? Nan akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Nan akwai musulmai, akwai da ba musulmai ba. Nan sunansu daban, nan sunansu daban, kuma suna faɗa da juna. Kuma idan faɗa ya tashi babu kakkautawa.
Akwai su sosai, malam. Yanzu na gane.
Eh?
Malam.
Akwai mene ne?
Kamar malam yanzu a misali dai ba malam, kamar a ce yanzu ɗarika Izala a Ahlus Sunna.
A'a, ai kowa daban-daban yake.
Eh malam, daban daban su musulmai ne, amma malam ba mai yarda da abin da.
A'a, to ai ba haɗe suke wuri guda suna aiki ba. Yan me? Yankin nafa? Eh, sun haɗu ba? To ai ba sa faɗa da junansu. To bari eh to suna yi ko? To Allah ya sauƙa. To wannan ba shi nake nihi ba. Yankin nafa ai ba su cikin labari. Eh, wannan bare to in gaya maku. Wato wannan tafsirin na maimaita muku shi ya yi shurin masaki. Riƙewa ne ba ku yi ba, amma na kawo ku misalan nan sosai, da haka kuka gaba na gudu a wajen karatu. So na kai ku fahimci ko da nukuda ɗaya muhimmiya. Akwai wanda zai iya ba da labari? Na ga can ana magana, ku huta da mu gaya muna. 'Yan siyasa shikenan, fatunan siyasa, fatin siyasa, PDP, APC, mu tsaya nan, ba sai mu je wajen ba. A kai mu je Labour Party,
Yawwa, to malam.
Labour Party ko APGA, mu tsaya nan. NNPP, mu tsaya nan. Wannan dukkan su gaba ɗaya fatuna ne. PDP akwai musulmai, akwai kiristoci, akwai maguzawa. APC akwai musulmai, akwai kiristoci, akwai maguzawa. NNPP akwai musulmai, akwai kiristoci, akwai maguzawa. Shi shugabansu cewa ya yi ma NNPP idan sun ci gwamnati, duk wanda yake son ya yi abin da yake so na bauta sun yadda ya yi. Idan ma ƙaho yake bauta ma, zai je ya sau raguna a yanka a ci, ya kwabe ƙahon ya ba su ce su yi ta bautar su. Kusan ba Kano da magana, kusan ba Kano da magana, shi ba kane ne, wato ba kesa ke ja mashi jidali ɗan ta halikin nan.
To baka ne ya za a yi? Wai zai kwaɓe ƙaho ya ba, bai san cewa idan ka bawa ne wannan ya ce zai zo ya bauta ma wani abu, ka ɗauki abun ka ba shi, je gashi nan ka je ka bauta, kai ka kafarta. Shi bai san da wannan ba. Kuma ga ni na san akwai wani almajiri ahlus sunna wanda yake tare da shi kud da kud, shine Malam Ismail Mangu, mutumin shi ne sosai. To Malam Ismail Mangu ba kawa jagora wa'azi ne ya ce zai ba da ƙaho a bauta ma ƙaho. Wato faɗa ce irin ta 'yan siyasa ko? Yau wato na yadda da magana ki. To jama'a, salamu alaikum. Faɗan da ke tsakanin PDP da APC faɗa ne wanda yake da kamanceceniya 100% da faɗa tsakanin Ausu da Khazaraju, 100%. Shi yasa wanda da yake cikin PDP, idan hayaniyar siyasa ta tashi, to ya sara ya do bakin gatari. Wanda yake cikin APC ya sara ya do bakin gatari, kar ya zo ya kai ma 'yan uwansa musulmi da ke cikin PDP hari, ya zama ba Yahude. Wanda yake cikin PDP kada ya zo ya kawo ma 'yan uwansa na APC, ya san akwai masu la ilaha illallah a wurin nan, ya zama ba Yahude. Ina jin wannan maganganu. Shi yasa ko ga mu ba ruwanmu da magana fati, ba ruwanmu da magana fati. Mu matsala kawai wane ne a fatin, kuma menene ya taso a cikin wannan fatin, shi muke bi, sai mu ce a zaɓi wane. Jama'a, kun fahimci maganar? Yawa, mun ce a zaɓi Muslim Muslim ticket a matsayin matakin shugabancin ƙasa, saboda a nan musulunci muka kalla, ba ruwanmu da fatin, ba ruwanmu da suwa za a zaɓa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Nan muka tsaya, muka tsaya. Da muka je ainihin a Zamfara, muka ce a zaɓi Dauda Lawal Dare, amma ɗan PDP ne. Mu nan ba ruwanmu da PDP, don mu da PDP da APC da NNPP da APGA da Labour Party, mu a gare mu 100% ɗai suke, ɗan jimma ne da ɗan jimmai. Cikinsu babu inda babu kafiri arne, babu inda babu musulmi, babu inda babu baguji. Da aka ba ruwanmu da su. Da muka je ainihin Taraba, NNPP muka ce a zaɓa. Ka gani, ba mu da matsala mu, don ba mu siyasa, mu ba 'yan siyasa ba ne. Mu muna neman wane ne a wurin wanda ake tsammanin zai yi wani abu. Yanzu abu da muke nama kenan kawai. Kuma na ga alhamdulillahi da awa tana ƙarfi, domin yanzu mun fahimci a lokacin zaɓen shugaban ƙasa, Zamfara APC suka yi. A lokacin zaɓen gwamna, Zamfara PDP suka yi. Ba a fara wayewa ba kenan? Ai a fara wayewa kenan. To haka za ka ga al'amura suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Za ka ga cewa an kai ga mutum ne za a zaɓa, ba wai fati ba. Iyaka fati kawai ramzi ne, cewa gari kaza ko jiha kaza ku zaɓi fati a wajen gwamna mai ramzin kaza. Abin da ya na jawo magana fatuna shine ɗan PDP ya yi hattara, kada ya kuskura ya ci zarafin 'yan uwansa musulmai masu la ilaha illallahu da ke cikin APC. Haka ɗan APC kada ya kuskura ya shagala ya ci zarafin 'yan uwansa masu la ilaha illallahu a me a PDP. Kun ga wannan filin? Kun ga wannan filin? Ɗan PDP ne ya saye shi, ya ba makaranta aka haɗi. Yanzu yana wani fati? Yanzu yana APC. Jama'a, kuna fahimta da kyau? To kenan ashe ba magana fatin ba ne, mutumin ne. Amma in ana da me, idan ana da hankali. Saboda haka ba yadda za a yi ka zo ka ce wai ka makalkale fati. 'Yan siyasa su ne suke makalkale fati.
Su yi gaba irin yadda Yahudawa suke yin gaba da 'yan uwansu, su yi barna wa 'yan uwansu yadda Yahudawa suke wa 'yan uwansu barna. Da haka wannan Yahudanci ne sai ya hatara da shi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon fahimtar addinin mu. Ina ga 'yan uwa, a nan za mu tsayawa karatunmu na yau. Muna tattaunawa ne akan wannan aya, wa mai fa zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara wa kana zalika ala Allah yasira, cewa akwai waɗanda suke azzalumai masu ƙetare iyaka, waɗanda suke yankan gaba suka koyar da wannan mummunan darasi, su ne Yahudawa. Kuma Yahudawan da suka zo Madina suka ƙawance da Ausu da Khazaraju, Banu a Ƙainuka'a da Banu Nadir suka yi ƙawance da Khazaraju, Banu Ƙuraiza suka yi ƙawance da Ausu, suka sa'a ma Allah, suka sa'a ma manzanninsu. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Allahu sallallahu Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.